أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه ومن واله إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara ba mu aron rayuwa da dama don ci gaba da wannan shiri namu mai tarin albarka, insha Allahu ta'ala, hanyoyin samun rayuwa mai albarka, wanda insha Allahu ta'ala za mu ɗauki wata gaba wanda muke fatan bayanan da za mu yi ya zama ya amfani al'umma da dukkan masu sauraro. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu samu cin nasara a cikin rayuwa, kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da samun rayuwa wacce take cike da albarka, wanda za ta amfane mu a wannan rayuwa ta duniya, sannan kuma ta amfane mu ran da za mu koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Zaka ababen da za mu yi magana a kai, zan fara magana a kan ma yamhullahu bihil khataya, ma'ana ababen da idan bawa ya aikata, Allah subhanahu wa ta'ala zai share masa kurakuransa. Mun sani cewa yanayin rayuwa, kurakurai suna daga cikin ababen da suke yin yawa akan ɗan adam har su jawo masa ya zama rayuwarsa ta zama ba ta da albarka. To idan ya zama cewa bawa yana so rayuwarsa ta zama mai albarka, yanda zai rayuwa mai albarka a wannan duniya, ran da kuma ya koma zuwa ga Allah ya zama cewa ya samu cin gajiyar wannan rayuwa mai albarka, to akwai wasu ababe waɗanda idan mutum ya aikata wanda Allah subhanahu wataala yana kan karewa mutum ainihin wato kurakurai. Mun sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa kullu bani adama khata, kullu bani adam khata, cewa dukkan 'ya'yan ɗan adam, 'ya'yan adam ma'ana masu kuskure ne, cewa khairu tawabina wa khairul khata'ina at-tawwabun, ma'ana sannan mafi alkhairin masu ainihin wato kuskure suna ainihin wato masu tuba, wanda in sun aikata laifi za su nemi gafaran Allah subhanahu wataala akan abin da suka aikata. Haka manzo Allah sallallahu alaihi ya gaya mana a hadisul qudusi cewa Allah subhanahu wataala yana cewa innakum tukhti'una bil-laili wan-nahar wa ana aghfiru dhunuba jami'an fastaghfiruni aghfir lakum, cewa dukkan ku masu aikata laifi ne dare da rana, sannan Allah subhanahu wataala shine mai gafarta zunubai baki ɗaya. Sai Allah ce mu nemi gafararsa, ainihin wato ya gafarta mana. Sannan kuma Allah subhanahu wataala ya gaya mana mutanen da suke da alkhairi da albarka su ne waɗanda idan sun aikata laifuffuka suna tuba su koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. To muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya mu cikin masu tuba. Da haka akwai ababen da suka tabbata da nassi na Alkur'ani mai girma da sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da maganganu ainihin wato na magabata wanda yake nuna cewa aikata wa'annan abubuwan suna jawo ɗan adam ya zama Allah subhanahu wataala ya gafarta masa kurakuransa, Allah subhanahu wataala ya gafarta masa zunubai. Wanda kuwa daga an gafarta masa kurakurai da zunubansa, to lalle wannan yana nuna isharan cewa zai samu rayuwa mai kyau a wannan gidan duniya, sannan kuma ran da ya koma zuwa ga Allah zai ƙara samun rayuwa wadda take mai albarka matuƙa, wanda ma ainihin wato tafi wannan rayuwa da muke ciki. Don haka abu na farko shine al-islam, musulunci. Shine musulunci, ma'ana mutum ya zama musulmi, ya zama musulmi na hakika, ya zama musulmi na gaskiya, ya zama musulmi wanda ya tabbata ainihin wato a cikin musulunci, kuma yana musulunci ko tana musulunci kamar yadda Allah subhanahu wataala ya umarni, kamar yadda Allah subhanahu wataala ainihin wato yake so. Don haka al-islamu yamhu ma kana qabla, musulunci yana goge, yana share ma kana qabla, abin da ya zama ainihin wato gabaninsa. Cewa Allah subhanahu wataala ya faɗa cikin Alkur'ani mai girma, Allah subhanahu wataala yana cewa qul lil ladhina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Allah subhanahu wataala yana ce qul, ka gaya musu, ana magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wataala ya ce masa qul, ka faɗa, lil ladhina kafaru, ga waɗanda ainihin wato suka kafirta. Ma'ana ka gaya ma waɗanda suka zama kafirai, waɗanda suka zaɓi kafirci suka bar addinin musulunci, sun ga musuluncin amma sun ki, sun yarda da kafirci, ko kuma suna musuluncin amma suna fifita ayyuka da ɗabi'u ainihin wato irin na kafirci.
Wanda ma zai iya zama abin da suke aikata wannan ridda ne, abin da suke aikata wannan ya fitar da su daga addinin musulunci, sun sani ko ainihin wato bu sani ba. To wayannan gaba ɗaya Allah subhanahu ta'ala yana ba wa manzon Allah sallallahu alaihi sako cewa ya gaya musu, kamar yadda saƙon ya zo a cikin Alkur'ani: qul lil ladina kafaru, ka gaya ma waɗanda suka kafirta, in yantahu, ma'ana in yantahu ay min al-kufri, idan suka hannu daga abin da suke aikatawa na kafirci, idan suka hannu daga abin da suke aikatawa na zunubai, sai Allah ce yughfar lahum, Allah subhanahu ta'ala zai gafarta musu. Kun ga a nan an zo da sharaɗi in, wannan harfu sharɗin ne, harafi ne ainihin wato na sharaɗi. Yantahu wannan fi'ilu sharɗi ne, kuma mun gan shi cewa majzumi ne. Sannan yughfar wannan kuma ainihin wato shi ma ainihin wato abin nan fi'il ne waqi'atun jawaban lishart, ta zo ne ainihin wato jawabi game da wancan ainihin wato sharaɗi. In yantahu sharaɗi, in har sun hannu, yughfar lahum, to za a gafarta musu. Kaga jawabin kenan. Kuma da mun san in ta zo hatta ma a ka'ida na malaman larabci tana yin jasma wa fi'ilai ainihin wato guda biyu, na tana zuwa da ma'ana ne na sharaɗi. Kaga in yantahu, qul lil ladhina kafaru, ka gaya ma waɗanda ainihin wato suka kafirta, suka kafircewa Allah subhanahu ta'ala, suke ayyuka irin na kafirci, suka yadda da kafirci, in yantahu, mana in suka hannu, suka daina wannan kafirci, suka daina wannan ayyuka na kafirci, yughfar lahum, jawab yughfar lahum, ainihin wato Allah subhanahu ta'ala zai gafarta musu ma qad salafa, abin da ya gabata ainihin wato a baya. Shi yasa Imamu Ibn Kasir rahimahullahu ta'ala a cikin tafsirinsa yake cewa ay yughfar lahum kufruhum wa dhunubuhum wa khatayahum, ai ma'ana yughfar lahum, za a gafarta musu kufruhum, abin da suka yi ainihin wato na kafirci, wa dhunubuhum, za a gafarta musu zunubansu, wa khatayahum, za a gafarta musu ainihin wato kurakuransu. Don haka kenan a nan da aka ce a gaya ma waɗanda suka kafirta in sun hannu daga aikata kafircin nan, in sun hannu daga aikata zunuban nan, in sun hannu daga aikata kurakuran nan, yughfar lahum, za a gafarta musu, ai kufruhum wa zunubuhum wa khatayahum, duka wannan Allah subhanahu wataala ainihin wato zai gafarta musu. To idan kuwa aka samu gafara daga Allah subhanahu wataala, ya zama an ɗauki mataki da hanya ainihin wato na samun rayuwa mai kyau. Wannan zai ba mutum dama ainihin wato ya samu rayuwa mai kyau. Abinda ake buƙata tuba da dawowa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Imam Ibn Hisham rahimahullahu ta'ala ya ambata a cikin littafinsa Asiratun Nabawiyya, yana ba da labari cewa anna Amr ibn al-As, cewa Amru ibn al-As radiyallahu ta'ala anhu qala, yake ba da labari wata rana yake cewa kharajtu amidan ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam li uslima. Yace wata rana na fita, mun san Amru ibn al-As, mun san Amru ibn al-As irin ababen da yayi kafin ya musulunta na fada da addini, ainihin wato na jayayya da tarnaki da ainihin wato ya dinga nuna ma waɗanda ainihin wato suka musulunta. Mun sani yana cikin waɗanda ma suka tafi Habasha da umarnin ainihin wato manyan Ƙuraishawa don su je su dawo da sahabban da suka yi hijira suka tafi ainihin wato Habasha, har suka tafi da wasu saƙonni na girmamawa zuwa ga Najashi akan cewa ya ba su wa'yancan mutane su dawo da su ainihin wato gare su. Mun sani wanda a ƙarshen kissan dai Najashi bai da haka ba, daga baya dai suka dawo ainihin wato kha'ibina khasirina a wancan lokaci. To shi wannan Amr ibn al-As yana ba da ainihin wato labari, yana ba da labari ne kuma qabla al-fathi, gabanin ainihin wato Fathu Makka, yake cewa kharajtu amidan ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace wata rana na fita na nufi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana na nufi garin Madina, li uslima, la muta'alil, dan in je in musulunta. Bai kama hanyar Madina, bai nufi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda wata cutarwa ko saboda wani abu, a'a, ya nufa ne kawai li uslima, ya ce saboda ya musulunta. Ya kama hanya zai tafi Madina saboda musulunci ta ɗarsa a cikin zuciyarsa, zai je karɓi ainihin wato kalman shahada. Sai ke cewa falaqitu Khalid ibn al-Walid, ya ce sai na haɗu da Khalid ibn al-Walid, wa dhalika qabla al-fath, shine ya ce wannan abun fa ya faru ne gabanin ainihin wato Fathu Makka. Sai ke ce wa huwa muqbilun min Makka, ya ce lokacin kuma na haɗu da shi muqbilun min Makka, shi ma ya fito daga ainihin wato garin Makka, wato ya fito daga garin Makka, shi ma ya kamo ainihin wato hanyar Madina.
Shine a wannan lokaci Amr ibn al-As sai yake cewa fa qultu, sai na ce masa, ya Aba Sulaiman, saboda alkunyan Khalid bin Walid shine Abu Sulaiman, sai ce masa ya Aba Sulaiman, ya kai ainihin wato Abu Sulaiman. Qala, sai shi Khalid yake cewa wallahi laqad istaqama ma'ana al-mansimu, yace wallahi ai ma'ana ai tabayyana at-tariq wa wadaha, ma'ana abin da yake nufi da wannan maganan kenan. Wallahi, ce na rantse da Allah, laqad istaqama al-munsimu, yace wallahi hanya fa ta riga ta bayyana, ta zama qarara. Wallahi wa innar rajula lanabi, yace wallahi mutumin nan annabi ne da gaske. Ma'ana ya'ani Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yana nufin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yace wallahi hanya fa ta bayyana, gaskiya ta bayyana, dalili ya tabbata, mutumin nan annabin Allah ne. Ma'ana sai yake gaya masa ainihin wato haka, sai ce azhabu wallahi fa aslim, yace wallahi zan tafi zuwa gare shi, fa aslim, kuma wallahi ina zuwa musulunci kawai zan karɓa. Ma'ana zan tafi zuwa gare shi, ina zuwa zan karɓi ainihin wato musulunci. Sai ce fa hatta mata, sai ce to har sai yaushe, ma'ana za mu dinga jinkiri muna jira. Kala qultu, sai ce wallahi ma ji'tu illa li uslima, yace wallahi ni ma ba abin da ya kawo ni sai dai kawai ainihin wato musulunta. Ma'ana shi Amr ibn al-As yake magana kenan, yake cewa kala, yake cewa faqadimna al-madinata ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yace faqadimna al-madinata, sai muka isa garin Madina, da shi da Khalid suka ci gaba da tafiya, suka iso garin Madina, suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amr ibn al-As yana ba da labari yace fataqaddama Khalidun ibn al-Walid fa aslama wa baya'a, yace Khalid ibn Walid ba wata wata, yana zuwa sai ya wuce gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa aslama, ya musulunta. Ma'ana ay talaffaza bi kalimati shahada, ma'ana ya kalman shahada, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, ma'ana ya musulunta. Wanda ko wanda ba musulmi ba ya faɗi wannan kalma, shikenan ya karɓi musulunci, kuma zai samu wannan tagomashi da ake magana na ainihin wato albarka na rayuwa a nan duniya kafin ran da zai koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yake cewa fa aslama wa baya'a, a nan ne ya musulunta, wa baya'a, ya cafa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana ya yi mubaya'a cewa yanzu duk wasu ka'idodi da wasu dokoki na shari'ar musulunci ya karɓa, ya yarda da su, shi ma yanzu ya zama musulmi. Thumma danautu, Amr ibn al-As ya ce ni ma sai na kusanto da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kun san Amr ibn al-As, Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi kaifi na zance da magana da iya ainihin wato lafazi. Yake cewa wannan lokaci da nautu fakultu, yace sai na zo kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai yace sai na ce ya Rasulullah, sai yace sai na ce ya annabin Allah, inni ubayi'aka, inni ubayi'aka, ni ubayi'aka, ma'ana zan maka mubaya'a, ala an yughfara li ma taqaddama min dhanbi, yace akan zan yi mubaya'a amma da sharaɗin Allah subhanahu ta'ala ya gafarta mini abin da ya gabata ainihin wato na zunubaina. Ma'ana ya ce wa ya Rasulallah, inni ubayi'uk, ni zan maka mubaya'a, ala an yughfara li, amma fa da sharaɗin a gafarta min ma taqaddama min dhanbi, abin da na aikata na zunubai a baya. Wannan nukta a kula da shi, muhimmin jiddan. Yace zai musulunta amma da sharaɗin abin da ya aikata na ƙuraƙurai a baya yana so a gafarta masa. Ma'ana kamar yanzu a masa alkawarin cewa in ya musulunta za a gafarta masa duk abin da ya aikata a baya ainihin wato na kurakurai. Wala azkuru ma ta'akhkhara, yace amma ba zan ambaci abin da na jinkirta ba, wato abin da zai zo nan gaba, amma dai wanda ya gabata yana so a gafarta masa. Qala, sai ya ce faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi ce masa ya Amru, manzon Allah ya ce masa ya kai Amru, abin da kake faɗa na sharaɗi, maganan da kake ya Amru, baye kai mu baya a tukun, kai mu baya'a kawai, kai mu baya'a, ka karɓi musulunci, ka yadda da musulunci. Fa innal islam yajubbu ma kana qabla, lalle musulunci ya kasance yana goge duk abin da aka yi ainihin wato a bayansa na laifi. Ku dubi wannan nukta muhimmi, wato manzo Allah sallallahu alaihi yana gaya masa cewa ai ba ma sai ka yi sharaɗi ba, ba sai ka ce za ka musulunta don a gafarta maka zunuban da ka aikata a baya ba. A'a, mujarradin ka musuluntan kawai, ka karɓi kalman shahada, ka yi mubaya'a, to za a gafarta maka duk abin da ya gabata a baya. Domin me? Musuluntarka ita musulunci Tana rushe duk abin da aka aikata na laifi kafin ainihin wato a shigo ta. Kaga wannan garaɓasa ne mai girma ga wanda yake ba musulmi ba, ga wanda yake musulmi ma mai sabo ya dawo zuwa ga Allah subhanahu wataala. Don haka fa innal islama yajubbu ma kana qabla, lalle musulunci yana soke, yana rushe duk abin da aka yi ainihin wato gabaninsa. Don haka ya kai dan uwa, ka gyara. Ya kai wanda ba musulmi ba, ka amshi kalman shahada, ka amshi addinin musulunci, ya zama ka ainihin wato addini wanda za ka yi rayuwa a kansa. Sai manzo Allah ya ƙara cewa wa innal hijrata tajubbu ma kana qablaha, sannan yin hijira daga garin kafirci zuwa garin musulunci shi ma yana goge duk abin da aka aikata ainihin wato na zunubi gabanin haka. Kaga abubuwa guda biyu: fa innal islama yajubbu ma kana qabla wa innal hijrata yajubbu ma kana qablaha. Musulunci yana rusa, yana goge duk zunubin da aka yi kafa shiga musulunci. Sannan yin hijira daga garin kafirci zuwa garin musulunci, wannan ma'ainin wato yana goge dukkan zunubai. A nan manzala sallallahu yana gaya musu, tunda sun fito daga garin Makka ne sun zo Madina, yanzu sai su zauna a Madina a matsayin su sun yi hijira, sun dawo sun zauna da yan uwansu musulmai. Amma mun sani cewa bayan an buɗe garin Makka, bayan Fathu Makka, bayan an buɗe garin Makka ta zama garin musulunci, manzo Allah ya shirya cewa la hijrata ba'da al-fathi, ma'ana babu hijira bayan buɗe garin Makka. Imamu Nawawi yana cewa li'annaha sarat darul islam ko darul islam, li'annaha sarat iya darul islam, saboda ta zama yanzu ainihin wato gari ne na musulunci. To amma malamai suna cewa wannan baya rufe ƙofar hijira, don manzo Allah sallallahu alaihi ya ce walakin jihadun waniya wa idza stunfirtum fanfiru. Da haka kenan malamai suka ce wannan baya nuna cewa an rufe ƙofar hijira. A'a, har yanzu alhijratu baqin ila an taquma sa'a, har duniya ta tashi hijira ya halatta, amma daga garin kafirci zuwa ga ainihin wato me garin musulunci. Sannan mun sani manzo Allah ya faɗa ma al-muhajiru man hajara ma nahallahu an, mai hijira shine wanda ya kaura cewa duk abin da Allah subhanahu wataala ainihin wato ya abin nan ya haramta. Don haka ya kai dan uwa, ya kai yar uwa, ku kyautata musuluncin ku. Wanda bai musulunta bai zo ya musulunta, saboda daga zaran ka musulunta, ka kyautata musulunci, musulunci ya rusa duk abin da ka aikata a baya ainihin wato na laifi. Shine a wannan lokaci qala Amru, Amru yake cewa fa baya'atuhu thumma saraftu, ya ce daga nan sai na masa mubaya'a, thumma saraftu, ainihin wato sai na juya baya. Bayan na masa sai ainihin wato na koma na tafi abina. Mana ya musulunta, kaga ya samu wannan rayuwa mai albarka. Kuma mun san tarihinsa inda ya kasance har zuwa ainihin wato rasuwansa. Mun san tarihin Khalid bin Walid shi ma yanda ya rayu har zuwa mutuwarsa, inda ya rayu cikin gwagwarmaya da ƙoƙarin ɗaga addini da ƙoƙarin hidima da aiki ainihin wato addinin musulunci, da irin abin da ya dinga aikata ainihin wato na alkhairai wanda suke ainihin wato masu yawa. Dukkan mun san wannan da kuma yanda ainihin wato ya gabatar da su a cikin rayuwarsa, radiyallahu ta'ala anhu, Allah subhanahu wa ta'ala yadda da shi, wa ani sahabati ajma'in, da dukkan sauran sahabbai. Imamu Ibn Hisham rahimahullahu ta'ala a wannan gaban ne sai yake cewa wa yuqalu, sai ce ana cewa fa innal islama yajubbu ma kana qabla, cewa lalle musulunci, musulunta yana rusa duk abin da aka yi na laifi kafin ainihin wato a shiga musulunci. Mana duk abin da mutum ya yi laifi, ko yaya wannan laifin take, Allah subhanahu ta'ala ya gafarta ta, Allah ya yi afuwa a kanta, yanzu ya dawo sabo ka yaumi waladatu ummu, kamar ran da mahaifiyarsa ainihin wato ta haife shi, ya zama wancan zunuban gaba ɗaya an share su. Kaga kenan al-islamu yana cikin ma yamhu Allahu bihi al-khataya, ababen da Allah yake amfani da shi don rusa ainihin wato duka abin da mutum yayi na laifi. Wa innal hijrata tajubu ma kana qablaha, ya maimaita sannan kuma hijira ma tana goge abin da aka yi ainihin wato a bayanta. Ai ma'ana ana yana nufin cewa innal islama yusqitu ma kana qabla, yana tafiyar, yana sarayar da duk abin da aka yi kafin ainihin wato a musulunta. Shi yasa babban malami a Sheikh Abubakar Jabir Aljazairi rahimahullahu ta'ala ke magana akan annata'ij wal ibar, sai yake maganan cewa wa zakara minha, a ainihin wato littafinsa kenan Hadal Habibu ya Muhib, game da tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce wannan daga cikin abin da zai zama nata'iji da abun lura a nan, ya ce akwai samahatul islam, Samahatu al-islam, wato sauƙi na addinin musulunci da yalwa da yadda ainihin wato addinin musulunci yake. Yace wa min mabadi'ihi at-taubatu tajubbu ma kana qablaha. Yace yana daga cikin mabadi cewa at-taubatu tajubbu ma qablaha, tana rusa duk abin da aka yi ainihin wato gabaninta. Don kenan dan uwa, ashe musulunci ba ƙaramin abu ba ne. Musulunci yana rusa ainihin wato munanan aiki. Musulunci yana rusa abin da ainihin wato aka yi na shirme, kuma yana tabbatar da mutum ya samu rayuwa mai kyau ainihin wato a wannan faɗin duniya, sannan kuma ya ƙara samun rayuwa mai kyau ranar da zai koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka mu musulunta, sannan kuma wanda bai musulunta ba ya musulunta, ya gaggawa ainihin wato sari'u ila magfiratin min rabbikum kenan, kai gaggawa zuwa ga ainihin wato aikin alkhairi. Kar mutum ya jinkirta ya ce sai an jima ko sai gobe ko sai jibi ko sai yayi kaza sai yayi kaza. A'a, kana da dama ka karɓi kalman la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da ka karɓi wannan kalma, duk abin da ka aikata a baya an rusa su na laifi, yanzu kawai lada za a dinga tabbatar maka. Daga kin karɓi wannan kalma kin zama musulma, abin da kika aikata na laifi a baya shari'ar musulunci ya rusa shi gaba ɗaya. Yanzu kin dawo sabuwa kamar yau mahaifiyarki ta haife ki, ba ki da wasu kurakurai, ba ki da ainihin wato wani laifi a tare da ke, komai Allah subhanahu wataala ainihin wato ya gafarta shi. Shi yasa da Allah ya tashi magana ya ce udkhulu fi silmi kaffa. Haka idan kuka tashi shiga musulunci, ku shiga gaba ɗaya. Kar ka shiga musulunci kafa ɗaya na ciki, kafa ɗaya na waje. Ba a yin haka a addinin musulunci. Abinda ake buƙata shine musulmi ya yi ƙoƙari ya shiga musulunci gaba ɗaya. Wanda ba musulmi ba ma in zai shiga musulunci, ya shiga musulunci gaba ɗaya. Kada zama ya shiga musulunci kuma abin da ya baro su a baya a lokacin da yake ba musulmi ba, ya zo kuma yanzu yana ƙara aikata su wanda Allah ya haramta, Allah ya hana. To wannan yana nuna cewa musuluncinsa bai zama ingantaccen musulunci ba, musuluncinsa bai zamanto tabbataccen ainihin wato musulunci ba. Ya nuna cewa musuluncinsa yana da rauni, musuluncinsa yana da hatsari. Haka ya kamata mu gyara wannan. Abu na gaba da Allah subhanahu wa ta'ala yake kankare ainihin wato zunubai da su idan mutum ya zama ainihin wato ya bi wannan tsari shine at-tauba, tuba. Tunda yanzu mu yi magana shigan musulunci, to abin da zai biyo bayansa shine at-tauba, tuba. Bawa ya zama mai tuba, ya zama mai tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Duk inda bawa ya zama yana tuba, to tuba tana daga cikin ababen da Allah subhanahu wa ta'ala yake amfani da su don ya kankare wa mutum zunubansa. Kuma daga zaran an kankare zunubai kamar yadda na faɗa, shikenan an kama hanyar samun rayuwa mai albarka a bayan ƙasa, sannan kuma da kuma ran da za a koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, ya ce wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhara wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi wala yadhnun ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. انظر, kalli wannan ainihin wato sako da ya zo a cikin Suratul Furqan daga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wallazina, Allah subhanahu wa ta'ala yana rantsuwa da su, wallazina, ko kuma akafin magana akan maganan baya, tunda ana magana akan masu imani da yanayinsu da abin da za su samu a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ce wallazina, da waɗanda la yad'una ma Allahi ilahan akhara, ma'ana ba sa kiran wani abin bauta tare da Allah subhanahu wa ta'ala, ma'ana ba sa yin shirka, ba sa haɗa Allah da wani, ba sa yin yanka don wani Allah, ba sa tawakkali ga wani Allah, ba sa fifita wani sama da ainihin wato, ba sa son wani sama da ainihin wato yadda suke son Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma ba sa bin dokokin wani sama da ainihin wato dokar Allah subhanahu wa ta'ala, ma'ana suna fifita matsayin Allah subhanahu wa ta'ala, ba sa bautata ma wani abin bauta wanda ba Allah ba subhanahu wa ta'ala. Wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhara, ma'ana wa'anda la yad'una ma Allah, ba sa kira a tare da Allah subhanahu wa ta'ala ilahan akhara, wani abin bauta ainihin wato na daban, ba sa kiransa, Ba sa bautata masa tare da Allah subhanahu ta'ala, mana bautan Allah subhanahu ta'ala suke, bautan Allah shine a gaba, ba sa shirka. Kaga barin shirka yana da alaka da shiga addinin musulunci. Dama daga musulunci yayi mutu ya shiga shine al-istislamu lillah, ya miƙa wuyarsa kenan gaba ɗaya zuwa ga Allah subhanahu ta'ala, ba zai bautata ma wani wanda ba Allah ba subhanahu ta'ala, ba zai tsayu wajen ainihin wato yin ibada ma wani wanda ba Allah ba. Kuma ina ga saboda ainihin wato lokaci za mu dakata a wannan gaba. Idan Allah subhanahu wataala ya kaddara mana dama lokaci na gaba, za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Abinda muka faɗa daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure, taɓin harce da ƙarancin ilimi, Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallim ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, walhamdulillahi rabbil.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.